Wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, mu saka mutanen Maiduguri a addu'a, waɗanda ba su san abin da ya faru ba. Bama bamai sun fashe a Maiduguri, inda aka tabbatar da mutuwar mutum 23 da jikkata mutane 108, in ji rahoton 'yan sandan jihar Borno. Tashin abubuwan fashewa ya faru ne a lokaci guda a yammacin ranar Litinin, inda ya tashi a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri da babbar kasuwar Monday Market da kuma ofishin aikawa da saƙonni ko gidan waya. Lamarin ya faru ne a ranar Litinin 16 ga watan Maris, ƙasa da sa'o'i 15 bayan wasu da ake zaton mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari a cibiyoyin sojojin Najeriya. Wani da lamarin ya faru a kusa da wajen da suka yi buɗe baki ya shaidawa BBC cewa mun sha ruwa muna zaune, sai kawai jin ƙara muka yi, sai kuma ga mutane suna gudu, wasu cikin jini. To mu ma dai daga nan sai kowa ya kama gaban shi. Da ido na dai na ga mutanen da suka jikkata babu adadi, in ji shi. Shi ma wani da ya shaida yadda lamarin ya faru ya ce ya ga mutane cikin halin tashi saboda abin da ya faru. Ya ce waɗanda na gansu sun zo an wuce da su mutane biyar ne, ɗaya da wani yaro, sai kuma wasu maza guda biyu, inda bom ɗin ya tashi a daidai wajen inda ake lodi ne a unguwanni. Sai dai a nan inda bom ɗin ya tashi su fetur, akwai masu baro waɗanda suke sai da kayayyaki haka, duk ya ritsa da su. Can kuwa a kusa da asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, wani ganau ya ce an samu jikatan mutane kuma da asarar rayuka. Ya ce na ga mutum uku dai waɗanda a bufe su, waɗanda kamar ba su da rai, sai kuma waɗanda aka shigo da su a jikace duk a cikin jini, da mata da maza da kuma yara ƙanana haka. Sai dai wata sanarwa daga rundunar 'yan sandar jihar ta Borno mai ɗauke da sa hannun kakakin ASP Nahum Daso ta tabbatar da faruwar lamarin. Zulum, wanda yanzu haka yake a Saudiya domin aikin umara, ya bayyana harin a matsayin wani muhimmin aikin ragwanci da aka kaddamar kan mutanen da basu ji ba basu gani ba, duk da cewa a cikin watan Ramadan ne. Sanarwar da kakakin gwamnan jihar Borno Dauda Ilyas ya fitar ta ce gwamnan ya yi kira a ƙara jami'an tsaro a wuraren ibada. Gwamna ya ƙara da cewa ina ta'aziyya ga dukkanin iyalai da 'yan uwan mutanen da lamarin ya ritsa da su. Gwamna ya ce yanzu haka sojoji da sauran jami'an tsaro na ƙara ƙaimi wajen tabbatar da cikakken tsaro a yankin. Sai dai masu sauraro, idan muka ɗan yi tsokaci a cikin wannan lamarin, sai dai mu ce wannan abin fa masifa ne da kuma jarabawa. Duk wanda ake tunani zai iya maganin abin nan, da wahala wallahi. Mafitan mu shine mu koma ga Allah, kowa ya gyara tsakaninsa da Allah, sai a yi ta addu'a, insha Allah za a samu sauƙi. Hakika mutanen Borno kuna ganin jarabawa, ku ƙara haƙuri da addu'a, duk abin da ya tsanani sauƙi na tafi. Allah ya ba ku ikon cinye wannan jarabawan. Allah ya taimaki musulmi a duk inda yake. Masu sauraro na, ku daure ku danna ma alaman following domin na ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Idan kuma a YouTube ne, ka daure ka danna ma alaman subscribe. Ni Usman Dahiru nake cewa mu huta lafiya.